Bismillahirrahmanirrahim. A lokacin gashi na 50, masu sauraro, ku kasance da Jaruma Hausa Novels TV a kodayaushe. Kada ku manta ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bai da ruwa ko kaɗan, sai da wannan tafiyar ya haɗa mu na tabbatar da hakan, don duk abin da ƙannen shi suka ce suna so shi zai musu ko nawa ne. Mun yi ibada, mun yi roƙon Allah sosai, ba dare ba rana muka kammala aikinmu muka fara shirin dawowa gida. Ne wa iyayena da 'yan uwana tsaraba, haka ne wa Kabir shi ma nashi kalar tsarabar da ya dace da shi. Mun yi mamakin dawowar mu gida, muka samu an gyara ma mama part ɗin ta gyara sosai na gaske, aka yi mata na zamani mai kyau. Ta fita daban daga sauran part ɗin matan gidan, an sauya mata komai nata ya koma side ɗin ta daban yake a cikin sauran, sai dai still a gida guda ake kuma farfajiya guda. Mun shiga gida mun zama wasu abin sha'awa gurin mutanen gida, sai sabon hassada ya kunno kai kuma kishi kumallon mata. Nan zance ya fara yaɗuwa cewa ba kuɗin halas ba ne shine muke ta tunƙahon mun tafi Saudiya wa mutane. Wasu su ce ai shi kanshi Sadauki baya taimakon kowa sai uwar shi da 'yan uwan shi ya sani kawai. Sun manta duk irin taimakon da yake masa a cikin gida, yanzu komai shine yake kawowa a yi amfani da shi a gidan, don yanzu baba ya yi sanyi sosai ga arzikin shi. Ya rage saura wata 2 kacal bikina da Kabir, don haka bayan mun dawo su baba sun shigo taron mu shi da mama ta bawa da wata ƙawarta da ta zo gulma ta ga inda nake. Dan baba Alhaji yake bawa babana shawara kan kada ya tayar da hankalin shi akan zancen aure na, duk abin da za a yi a gurin bikin shi zai ɗauki nauyin yin shi da matar shi. Babana ya ce amma Alhaji aurenta na farko kenan, ya kamata a ce a ɗan bari ni ma na taimaka a wani gurin inda ya dace da ni na ƙauye. Babu komai, ai duk yi wa kai ne, don Fatima ta cancanci a yi mata komai a rayuwa ai. Sun ɗan yi yini muna muka yi sallama, na ba su tsarabarsu suka kama hanya sai gida suka koma, inda na ce masa zan shigo ƙarshen wata don na zo na ga mahaifiyata. A ɓangaren Kabir kuwa ji yake tamkar ya lashe ni don irin so da ƙaunar da yake min. Abin yayi yawa sosai. Duk da lokacin ya matso sosai, amma shi burin shi shine ya dai ga an ɗaura shine amma shi burin shi shine ya dai ga an ɗaura mana aure a ce ni mallakinsa ce. Sai kuma gashi ya ɗan bijiro da wani zance wai yana son a ɗan ƙara matso da bikin don yana son zuwa wani course a Lagos na wata ɗaya. Da zancen ya zo wa Maji sai cewa ta yi a ce ya yi haƙuri tunda an faɗa wa kowa sai wannan lokacin za a yi bikin. Da ƙyar dai na samu na shawo kan shi haƙura sai lokacin za a ɗaura aure, daga baya sai na tare idan ya dawo. Maryam ita ce ke shirya komai akan sha'anin bikin, sai dariya mama da Amira suke mana. Shi ko ya Sadauki ya bi ya koma wani silent da shi, ko da yaushe fuskar shi a ɗaure take, bai wani walwala. Shi kanshi ɗin ma ba zai iya cewa ga matsalar shi ba, kawai dai haka yake jin jikin shi ba daɗi. Haka ya daure yana yin al'amuran shi cikin rashin kuzari da walwala a tare da shi, kuma shi da ƙunshi da kitso da gyaran jiki duk su aka yi min zan fara zuwa na haɗu da Kabir da zai shigo in ga mahaifiyana, sai na dawo Sokoto, sai gobe ɗaurin aure mu zai dawo garin don suna ayyuka yanzu sosai. A gidan mahaifiyata ya iso da yamma, na fito na same shi yana tsaye jikin motar shi, na fito daga cikin gidan namu. Murmushi akan fuskar shi na ƙaraso gare shi yake cewa kai Fatima, kin ga yadda kika koma kuwa, tun auren bai ƙaraso ba kin koma haka? Mai mama take baki haka ne wai? Murmushi ne kawai ya ce ban yarda ba, dan dai kawai baki son nima a bani na koma haka ne kamar yadda kika koma ɗin. Ya ce ya na ga fuskar ki yau duk kwalliyan da kika yi amma babu walwala sosai. Na ce cikin ɗan yaƙe wallahi kaina ke min ciwo sai faɗuwar gaba da ke yawan damuna duk kwanakin nan. Ya ƙara ɗan matsowa gab da ni ya ce shine baki faɗa min ba, kuma tun yaushe kike jin hakan ne? Na lumshe idanuwa na ce kan na zo ne nake fama da haka. Ya ce da kin ga likita tun a can Fatima, don a san abin da ke damun ki, don kin ga nan ƙauye ne.
Wani irin ƙamshin turaren shi ne ya daki hanci na wanda har na ɗan sauke ajiyar zuciyar da ya bayyana a fili saboda matsowar da ya yi gab da ni a lokacin. Ya ce, ko mu tafi ne ki ga likita sai mu dawo? Na buɗe fararen idanuwa na na ce, na samu sauƙi ai ba matsala. Ya ce, da gaske kin ji sauƙi ko dai baki son zuwa ne likita ya duba minki? Na girgiza masa kai na ce, ba haka ba ne kawai dai ba wai sai na ga likita ba ne. Ya ce, to bari na buɗe maki mota ki zauna a ciki don kada tsayin ya dame ki ko? Ya buɗe motar na shiga ɗaya ɓangaren na zauna sai ya rufo min ƙofar shi ma ya zagaya ya shiga ya zauna daga bayan ɓangaren. Wani irin sanyi ne da ƙamshin motar ya ziyarci hancina da na zauna a motar take na ji wani irin kasala ya ɗan fara rufe ni a hankali nan muka ɗan yi hiranmu da shi a tsatsaye don na matsu na koma gida na kwanta. Waya ce aka bugo mai a yadda na fahimta daga ma'aikatarsu ne suke magana da shi kan ana neman shi a gurin aiki. Bayan ya gama wayar ya kashe ya ja tsaki yake cewa, kai ba za a bar mutum ya huta ba da amaryar shi. Yanzu kuma wai aiki za mu tafi a wani ƙasar shine ake neman mu. Murmushi ne na ce, ai neman halak ne don haka muna son aiki koyaushe ta fi zaman jiran tsammani. Ya ce, wallahi haka kawai sai nake ji kamar na ce na fasa don ban son rabuwa da ke ko kaɗan Fatima. Na ce cikin 'yar murya, har kwana nawa ya rage ka mallake ni a gidanka idan ka yi haƙuri? Ya shafo fuskarsa yana cewa, haka ne kuma fa gaskiya dai sai na gani lokacin ma ya yi min tsawo sosai. Abin da ban sani ba shine yau ya yi min ɗan kamo hannuna ya haɗa da nashi ya matse guri guda tare da yi min magana ba na wani ɗan lokaci mai tsawo. Cikin 'yar siririyar murya na ce mai, sake ni yaya don Allah, don har yanzu fa ka san akwai sauran lokaci hakan gare mu. Ya ce cikin murya mai kasala, haka ne Fatima, yanzu dai ina son idan kin koma sai ki faɗa wa Maryam duk wani abin da ya dace ku shirya shi da wuri don da an ɗaura aure Abuja za mu wuce, a can za ki sha amarcinki. Kunyar maganar shi ta bani da sauri na buɗe ƙofar motar ƙafa na ɗaya a waje na ce, maganar ka tana sa ni jin kunya, jin nauyi da kunya wallahi. Ya ce, ni ma haka. Ya ɗan kwaikwaye ni. Muka yi sallama da shi tun da safe ya kama hanya sai Abuja don aikinsu ba hutu. Sai da na ƙara kwana 2 a garin mamana na zo gurin babana ne kwana ɗaya na dawo Sokoto da zama. Mamana ta Sokoto cikin gyara na Mamana ta Sokoto cikin gyara na take sosai, abubuwa take bani na ƙara lafiya da gyaran jiki. Na yi kyau, na sha gyara sosai, na canza gaba ɗaya, duk wanda ya gani sai ya yi maganar hakan. Amma har lokacin ban jin daɗi a cikin raina, na san cewa jimamin rabuwa da su mama ne yake damuna a zuciyata. Dan in suna min sheri sai na ji kamar na kuka, ban san zolayar da suke min na amarya ta ango, 'yar shagali, 'yar biyan buƙata, 'yar shagali. Amira ta ce, makullin mota ke aka ba wani sauran canji ke aka ba. Na gaji wani iri a raina sosai. Koyaushe Kabir muna waya da shi ke ce min za su tafi ƙasar Benin wa wani taro na ƙasa da ƙasa. Cikin dare ya yi Sadauki ya dira a Sokoto sai ganin shi muka yi kwatsam. Murnar ganin shi kamar kullum 'yan uwan shi da mahaifiyar shi suka yi, ni ma dai na yi farin ciki da ganin shi don ban ɓoye ba sai da na bayyana a fili. Ranar har ina mashi tayin abinci sai lokacin ya ɗago yana kallo na gaba ɗaya Sadauki ya ga na sake mai. Da sauri ya kawar da idanuwan shi daga kallo na, na ƙara tambayar shi da cewa, yaya a kawo maka abinci ne ka ci? Ya ce, au yau kuma duk murnar za a gidan tsoho ne ya saka ake tambaya na ake min tayin abinci haka. Ka san fa amarya ce dole a bi ta sannu yaya, duk cikin murna ne hakan ai. Na ɓata fuska na na ɗan maraice na ce, haba Anty Amira, sai ana maganar gaskiya kuma ki jefo wani zance can. Na faɗi cikin shagwaɓa, yaushe rabo da ki ba yayan mu abinci Bintu? Na ce, kai Anty Amira, ni fa yayana ne, yadda kike son shi haka nake son shi, don haka kada ki ɓata ni gurin yayanmu ko yayana. Siha baki ji kunya ba, wai ni wai maji yar taki duk murnar auren ne yau take cewa ni ma yayanta ne. Yayi ni kima ni kuma yar ƙaunar taka har za ka yi shakkan haka a gare ni.
Ni fa yanzu ban da kamanka a duniya don ku ne uwata da ubana. Murmushi ya ciki ciki ya ce, to kawo min abincin na wuce. Ina yar dariyar jin daɗin mun shirya da yayanmu yau. Na kawo mai abinci na ajiye na ce, ko na ƙaro ne yaya? Ya ce, kai Maji, wannan yarinyar taki fa ta raina ni da yawa, me kika mayar da ni ne wai? Yaya na ce a taƙaice. Na ɗora da faɗin wanda ya fi min komai a duniya. Ya ce, har da ɗan tsohon mijinki kenan? Na ce, ai shi mijina ne, kai ko ɗan uwa rabin jikina ne. Sosai ya ji daɗin zance na har cikin ran shi yake cewa a rayuwar shi ashe haka yarinyar a ran shi ashe haka yarinyar nan take sauƙin kai ne da ita haka. Ni dai ban fahimce shi ba. Ni ne ban fahimce ta ba ashe. Waya da Kabir ya bugo min ne ya dakatar da ni har na bar gurin zan wuce na ji yana faɗin tsoho ya kira kenan. Na ɗauki lokaci muna waya da shi sannan na fito falon na samu yana cin abinci suna fira da mahaifiyar shi. Yana faɗa mata cewa Maji mutumin nan fa abin tsoro ne wallahi sosai dan yanzu Daniel bai yarda ko mu haɗa hanya da shi, duk yadda muke da waya da yawa a guri zaki ga ya koma gefe ɗaya. Na ce mugu kenan dan ba Allah ya fi shi wallahi, dan ba abin da za su iya da kai dan kai daga Allah kake. Dariya suka yi. Na ce wallahi anti na rasa me yasa mutane suke yawan saka ma yaya wannan irin ƙiyayyar haka. Maji ta ce hassada ne kawai Fatima, kin san in Allah ya haska mutum dole dama sai ya samu wannan ƙalubalen daga mahassada. Mukan Allah ya tsare ya ƙara tsare mana kai a duk inda kake yaya, sai kuma addu'a don Allah a ƙara zagewa don makamin mumini ce. Yau kam na ga 'yar taki ta canza fa. Dama haka take, kai ne dai baka gane ba, kana ganin tana maka ƙoƙari, kai ko kana ganin kamar sa ido ne. Ya ce na sani Maji, ta fiye ƙauyanci ne shi yasa nake sake mata layi. Bintu Kabir har yanzu bai dawo ba ne daga Benin ɗin? Na ce ya ce yau da dare za su sauka a Lagos sai gobe zai ƙaraso Abuja zuwa jibi ya iso nan. Ku dinga sa insha Allahu mana a zancen ku Fatima, in ji Maji. Na ce insha Allahu mama, ko ke fa? To kuna magana kamar ba musulmai ba. Ita fa Maryam ta matsi Kabir ya zo ta amshi dumus dan zancenta na kuɗi ne kawai. Ya miƙe yana cewa zai shiga yi wanka ya je gun Bashir don yana son ganin shi. Mun yi hira sosai da daren kafin mu kwanta. Bayan na yi wanka na yi shirin kwanciya sai ga wayar Kabir yana faɗa min suna Lagos yanzu suka sauka, da safe zai ƙarasa gida. Mun ɗan jima muna fira sai na kwanta da farin ciki a raina. Mafarkin da na yi ne ya sa na tashi ina sallah kafin a kiran sallah tare da roƙon Allah sauƙi ko ma mai. Da safe na ɗan makara na yi sallah na yi wanka a gaban miro na kalli irin yadda na ga inda na sha gyara na canza gaba ɗaya kamar ba ni ba ce Bintu. Bayan Kabir ne ya shigo yana faɗa min za su wuce zuwa Abuja, na yi mishi Allah ya kai su lafiya. Nan ma sai da ya ɗan taɓa min 'yan maganganun soyayya sosai muke sallama da shi. Ga abin karyawa a gaba sai hira su Amira ke yi amma na kasa ci a lokacin. Mama ta ce ba dai auren ne ya sa ki tunani ba har kike kallon abinci haka a gabanki. Ne murmushi na ce kai haba mama, aure kuma bayan gaki? Ta ce gani ina ga dai Kabir ɗinki ko? Amira ta ce da ciwon kanki ba, in ji mama Sade da ta ce haka ranar. Ta ce ni ai ba su gabana anti, duk fitinan matar shi bai taɓa ɗaga min hankali ba ne. Hajiya Kubura ta shigo da manyan ledoji guda uku, nan muka shiga gaida ita. Ta ce Hajiya Majidda ni dai ga ɗan nawa gudunmawar ba yawa sai a yi haƙuri da shi. Kai Hajiya har da ɗawainiya haka? Ta karɓa tana buɗewa. Ledan farko kuloli ne set har da flask ɗin su, sai ɗayan ledar turaren wuta ne masu kyau da ƙamshi sosai. Ɗayan kuma kayan mata ne aka haɗa masu tsadar gaske a cikin wasu robobi masu kyau. Godiya sosai mama ta mata suka ɗan taɓa hira kan bikin tana cewa insha Allahu da ita za a tafi ƙauyen mu gurin ɗaurin aure. Mama ta mata godiya ta ce kai haba ai shine zaman tare ɗin. Wa ya san inda zai ci albarkacin yaro shi ma wata rana, Binta ai mutum ce sosai wallahi.
Za ta fita suka haɗe da Sadauki da ke shigowa a lokacin nan suka gaisa da shi ta fice daga falon. Yau zauna ragwajab saman kujera, fuskar shi babu annuri a cikinsa. Sai mama ke cewa, "Me kuma ya faru na ga kaka?" Ya ce, "Wallahi bacci, yanzu nake jin news wai jirgi yayi accident daga Lagos zuwa Abuja da sassafe da safen nan, kuma akwai wani abokina da zai zo Abuja yau, na san yana cikin jirgin." Masu sauraro, ma da kashi na gaba.